Da ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida, da ƙanwar matata da kishiyarta, har ma 'yar tawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma ƙarshen ita ma
Aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan. Aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi. Duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa.
Mahaifin Umar, matashin da ake zargi da kisan iyalai bakwai, ya nemi kotu ta gaggauta zartar da hukunci ga waɗannan matasa da suka yi wannan mummunan kisan gilla ga iyalan nan guda bakwai. Inda ya ƙara da duk wani wanda ya aikata laifi makamancin irin na Umar, to a zartar masa da hukunci nan take ba tare da jan lokaci ba.
Abin da ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida, da ƙanwar matata da kishiyarta, har ma 'yar tawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma ƙarshen ita ma 'yar ta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka zuwa wai a su rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'a kaza, shari'a. Ni ba na so. Kamata ire-iren su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a je a hukunta su, don zaman su a cikin al'umma ba shi da amfani. Su rinka cin abincin gwamnati a banza a wofi, kuma su ba su amfani gwamnatin ba, ba su amfani al'ummar ƙasa ba. Ba bai dace ma a rinka irin masu halayya irin wannan a rinka barin su suna zama suna ɓata lokaci, suna cikewa mutane gurin a prison ɗin ba. Har ma wani gwamnatin ta zo wani a ce an wa wani an yafe wani, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce ya yafe wata mace da aka yanke hukunci. Sai daga baya jami'an tsaro, wannan lauyoyi suka shiga ciki, aka ce an maida ta wacce ta kashe mijinta. To irin wannan ba daidai ba ne saboda siyasa. Saboda haka ya kamata a ce hukuma ita ma ta tsaya da kafarta, ta amsa matsayinta na hukuma, ta yi abin da ya dace na matsayinsa na hukuma. Yawa ita ce kawai wanda in ta yi abu ba za a ce ta yi ba daidai ba, saboda al'umma in sun yi ya ce an ɗau doka a hannu. Alhamdulillah, muna yaba musu gaskiya. Don ko a wannan binciken da aka yi, yanzu nake gaya ma abin da suka yi din na a gabana, in kira na suka yi live, muka shiga cikin shagon, komai a gabana aka yi. Saboda haka tun da na gani tun daga lokacin kawai a zuciyata na ga cewa eh, zai iya aikatawa.
Ana ko dangin Umar da yan tun da kai ne mahaifinsa, kai ne babban ma mai haƙƙi a kansa, in an zo wani abu na shari'a kenan kun riga kun sallama shi da abin da kotu ta
Ai ni ko wurin shari'a ma ba za ni ba. Wurin shari'a ma ni ba za a ga idona ba. Sai dai hukuma ce ta ce lalle tana son gani na, wannan zan iya biyayya in je. Amma wai don a ce wai za a yi kaza, ko ni ko uwarsa ba wanda zai je gurin.
Mace ɗaya da 'ya'yanka shida wani ya zo ya kashe, don Allah yaya kake ji? Mu fa da muka yi rashin 'ya'ya, 'ya na rasa 'yar shekara 13, yau shekara ɗaiɗai, shekara 6, har yau ban manta shi ba. Kuma har a yau ina jin raɗaɗin, kuma rasuwa ce ta ɗabi'a da Allah ya kawo ta da jinya. Yaya ga uban da ya fita a gida, 'ya'yansa lafiya sun tafi karatun Ƙur'ani, ya zo ya samu sun zo break a gida an kashe duka guda shida da iyalinsa? Don Allah ka sawwara da kanka, ka ware 'ya'yanka shida da iyalinka, a ce a kanka ya faru.
An yanka baiwar Allah da 'ya'yanta har su bakwai. Kamar yadda aka ce zan yi magana akan tarbiyya, saboda kurewar lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku da kuka yi imani, tserar da kawunanku, tserar da iyalanku daga shiga wuta. Yan uwa al'ummar musulmi, duk yanda ɗan adam yake jin daɗi a duniya, ya tafi lahira Allah ya ƙona shi, ya yi asara. Duk yanda mutum yake tunanin Allah ya girmama shi a nan duniya, ya je lahira Allah ya ƙona shi, to Allah ya walakanta shi. Duk yanda mutum yake jin kansa shi wata tsiya ce, to idan bai samu rahamar Allah a lahira ba, bai ji daɗin zuwa duniya ba, kuma bai ji daɗin komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. A ƙarƙashin wannan zan yi magana akan abubuwa ƙwara tara kacal waɗanda Allah baya so. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala baya son ta'addanci. Shi yasa Allah ya ce: wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Allah ya ce kar ku yi ta'addanci. Allah baya son 'yan ta'adda.
Kowa ya ji abin da ya faru a wannan jiha mai albarka ta Kano. An shiga cikin gida an yanka baiwar Allah da 'ya'yanta har su bakwai. Ga CSP nan Abdullahi Haruna Kiyawa, kullum aikin da suke kenan guduwa wa ashiya, dare da yini. To Allah baya son ta'addanci. Wal mu'tad, shi ko dan ta'adda awwal mu'tad ne wallazi yalhaqu darar bil akharin, shine wanda yake cutar da wasu mutane wato na daban waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ina kira yan uwan mu nisanci ta'addanci. Abu na biyu, al-khawanun.